Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta yi kira da a kwantar da hankula a jihar tare da kiyaye doka bayan dambarwar da ta taso kan wa'azin wani malami mai suna Sheikh Lawan Triumph. A baya bayan nan cece kuce mai zafi ya barke a jihar tun bayan da Sheikh Triumph ya gabatar da karatu akan wani hadisi da wasu ke dangantawa da rashin girmamawa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masu sauraron mu, kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama tsaf sannan ku biyo mu sannu a hankali har izuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda aka yi bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci malamin, wato Sheikh Lawan Triumph, tare da wasu malaman da jami'an gwamnati da kuma hukuma da irin abubuwan da suka tattauna. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi sharing, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta yi kira da a kwantar da hankula a jihar tare da kiyaye doka bayan dambarwar da ta taso kan wa'azin wani malami mai suna Sheikh Lawan Triumph. A baya bayan nan ne cece kuce mai zafi ya barke a jihar tun bayan da Sheikh Triumph ya gabatar da karatu akan wani hadisi da wasu ke dangantawa da rashin girmamawa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sanarwar da rundunar ta wallafa a shafi mai magana da yawunta, wato a Facebook, Abdullahi Haruna Kiyawa, a ranar Juma'a ta ce, a yayin da muke tabbatar da cewa kowa yana da wato damar gudanar da addininsa, muna kuma taka tsantsan kan buƙatar tabbatar da zaman lafiya. A martaninmu kan lamarin na ranar 10 ga watan Yulin shekara da muke ciki ta 2025, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gayyaci malamin, inda aka gudanar da tattaunawa ta masu ruwa da tsaki da suka hada da jami'an gwamnati da malamai da wakilan al'umma domin warware damuwar da aka gabatar da tabbatar da cewa an ɗauki dukkan matakan da suka kamata domin hana ɓarkewar rigima, in ji sanarwar. Daga nan sai rundunar 'yan sandan ta nemi dukkanin al'umma da su kwantar da hankulansu tare da kaucewa duk wani abu da zai iya ta'azzara yanayin. Yana da kyau a dinga girmama haƙoƙi da abin da mutane suka yi imani da shi da kuma bin doka da oda, wato waɗanda suke tafiyar da al'ummar mu a ƙoƙarinmu na samar da wato 'yancin ibada da sauransu, in ji 'yan sandan. 'Yan sandan sun kuma ce suna so daga yanzu duk wanda yake da wani ƙorafi ko hujja to ya miƙa su ga hukumomin da suka dace maimakon yin abubuwan da za su iya haifar da cin zarafi ko kuma maganganu masu tayar da hankali a shafukan sada zumunta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta dukufa wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar tare da kiyaye ka'idojin adalci da mutunta duk wani ɗan ƙasa ba tare da la'akari da asalinsa ko nasabarsa ba. Muna kira ga jama'a da su ba mu haɗin kai wajen inganta yanayin zaman lafiya da jituwa tare da yin aiki tare don gina al'umma mai haɗin kai, kamar yadda sanarwar ta 'yan sandar ta faɗa. To masu sauraron mu, wannan shine cikakke kuma gamayyar rahoton da muke tafa da shi a wani lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mai albarka.